Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Farar Zuciya. A kashi na 12 mun tsaya ne inda Yazid yake tambayin abokinsa Sa'ad, ya kuka yi da Fatima, ko ka ɓata mata rai ne? Ya zan ɓata mata rai? Mu tafi insha Allahu ba komai.
Tattausan lafazi mai daɗi jin shi ya ratsa raina. Kibiyar so na yi ɗanawa zuciya kai harbi.
Suka kama hanyar zuwa hostel. Shi Sa'ad hankalinsa bai basa cewa yarinyar nan za ta yarda da shi ba. Yana so ya faɗa wa Yazid yadda suka yi, amma idan bata bashi amsa mai kyau ba fa. Suna tafiya yana kallonsa, idan Yazid zai juya ya kalle sa, sai ya kawar da fiskansa. Yazid yana so ya masa magana, sai ya yi shiru. Ai in akwai damuwa zai faɗa mini, haka ya ce cewa a zuciyan shi. Ita kuma Fatima ta faɗa wa Madina yadda suka yi. Madina ta ce, me yasa kika yi mai haka? Ba na so ya san ina son shi ne saboda in samu kanshi yadda nake so. Kin san samare yanzu sai an haɗa da jan aji, in babu sai a raina ki. Madina ta ce, to ni kan ba haka ina yi da Yazid ba. Gasan nuna soyayya muke yi kullum da shi domin mun yarda da juna, amma ku ba ku yarda da kanku ba. Ran da kun yi nisa cikin soyayya za ki gane abin da nake nufi. Fatima ta tashi tsaye tana kallon fuskanta, ta zauna kusa da ita, ta ɗaura hannunta a cinyanta. Ita kuma Madina ba ta ce komai ba sai kallonta. Duk lissafin Fatima, mamaki ta ji yadda suke gasan soyayya da Yazid. Madina ta gaji ta kawar da fuskanta. Amin Fatima ta ɗagar da hannunta. Fatima ta ce, kina cikin mutanen kirki ban sani ba. Kin nuna mini irin mutumin da nake buƙata a rayuwata. Kuma ina so ki sani zan faɗa miki wata magana wadda bana so kowa ya ji. Don na kula ke mai riƙon amana ce. Zan faɗa miki wannan labari za ki shiru da shi. Kar ki faɗa wa kowa, ki ɗauka alkawari kuma kar ki saɓa ki shiga cikin munafukai, domin saɓa alkawari aikin munafukai ne. Muna zaman jin daɗi tare da iyayena da ƙanwata, ana kai mu makaranta da mota a kawo mu. Idan mun zo daga makaranta sai na ga mamanmu da fifita ƙanwata a kaina, a bata abinci da yawa sannan nawa a ban kaɗan. Kullum haka take yi, kuma kowane aikin cikin gida ni nake yi duk da yake akwai masu aikin cikin gida. Alhaji yana dinga ganina ina aiki sai ya ga Farida kuma tana cin abinci. Ya yi mata magana sai ta ce wai ai ni babba ce, Farida za ta koya daga wurina. Masu aikin cikin gida suna mamaki yadda mamanmu take fifita Farida a kaina har za su zo su taya ni aiki a ɓoye. Haka Alhaji ya yi shiru. Na fara shan wahala ne randa na kawo sakamakon jarabawa na daga makaranta. Na zo lamba ɗaya kuma Farida ta zo na ƙarshe. Alhaji ya ɗauke ni kamar kwai, baya so abin da zai taɓa min hankali. Farida zagina take yi wai ni 'yar iska ce. Kowane rana na yi magana sai mamanmu ta wanka min mari. Tun daga wurin ban sake samun kwanciyar hankali ba. Kuma shi Alhaji ɗan kasuwa ne, wataran sai ya yi sati ɗaya bai zo gida ba. Kuɗin da zai ba wa mamanmu a dinga ba mu na zuwa makaranta sai ta ɗauka duk ta ba wa Farida. Makwabciyarmu ba ta jin daɗin abin da take min. Ta kawo ma mamanmu rahoto cewa Alhaji sun yi hatsari a hanya. Zuciyata ta buga har na suma. Farida da mamanmu ba su damu ba. Malama Aisha ta ɗauke ni zuwa asibiti har na farka na ga aka sa min ruwa. Bayan da ruwan ya ƙare aka kawo ni gida. Ana zaman makoki ni kuma ina kuka. Gwanda na mutu kawai domin na san zan sha wahala. Ba na iya rufe ido ba tare da na ga Alhaji ba. Kullum ina zuwa wurin Malama Aisha tana dinga ban shawara. Kuma tana dinga faɗa min kalaman da zai kwantar min da hankalina. A wurinta zan ci abinci idan abincin gida bai ishe ni ba. Wurinta zan ɓoye in huta idan na gaji da aikin gida.
Har ya zo ya zammana ba na iya zuwa makaranta kullum. Wata ran na tashi cikin dare na samu mamanmu, na ce mata, "Me yasa kin sane ni kamar ba ni 'yarki ba? Idan ba ni 'yarki ba, ki faɗa min ni wace ce?" Ta ce min ba a san asali na ba, samu na aka yi, same ni aka yi akan hanya, sai suka girmar da ni.
Zuciya kai harbi na, kai harbi na. Kyakkyawan lafazi mai daɗi jin shi sai
Kuma ba za ta fifita ni akan 'yarta ba. Na fita cikin daren na sami Malama Aisha, na yi ta yi mamaki da yadda na zo na same ta cikin wannan lokacin. Na faɗa mata abin da mamanmu ta faɗa min. Ta ban haƙuri, sannan ta nema min takardar izinin zuwa jami'a, gashi kuma na kusa na kammala karatu. Muna tare da ita. Mutane da yawa ba sa so yadda Malama Aisha take min. Saboda haka shi ya sa na faɗa miki wannan magana, don kin nuna min wanda zan iya ƙarasar rayuwata da shi, kuma na tabbatar zai nema ya san asalina. Madina ta tashi hawaye na zuba daga idanuwanta don yadda ta ji wannan labari. Tausayi ya shiga cikin zuciyarta, ta rungume ta ta ce, "Ki yi haƙuri da yadda rayuwa take. Gode Allah wadda ya baki komai. Na san yadda zan ɓullo mai, balle ma ba za ki taɓa wulaƙanta ba, don idan na faɗa wa babana wannan magana ba zai bar ki haka ba, sai ya taimake ki." Yazid dai tunaninsa ya basa cewa yarinyar nan ta faɗawa Sa'ad bakar magana. Bai damu da ya san da me ya faru ba, domin ya sani zai ji komai daga wurin Madina. Washe gari Madina ta faɗa wa Yazid yadda Sa'ad da Fatima suka yi, sai ya koma hostel ya sami Sa'ad, waƙa yake yi, "Fatima ta wace, Fatima ta wace." Ya saya yana kallon shi cike da mamaki, sai ya zauna ba tare da Sa'ad ya sani ba. Ya ce, "Haba Sa'ad, a sai akwai abin da za ka ɓoye min?" Ya firgita tare da juya yana kallonsa ya ce, "Me ka ce?" Ya yi shiru bai ce komai ba, sai ya zuba masa ido kawai. Shi kuma Sa'ad ya fara tunani cewa me ya faru. Yazid ya je kusa da shi ya kama hannunsa ya zauna kusa da shi ya ce, "Aboki, haba aboki, kai yanzu duk yadda kuka yi da Fatima ba za ka iya faɗa min ba? Me ma'anar abokantakanmu? Sai ta yadda ku fara soyayya kamin ka zo ka fara tsalle a nan?" Sa'ad ya ce, "Ka yi haƙuri, yadda zan faɗa maka ne, amma tunda ta yarda da ni a matsayin masoyiyanta za ka san komai. Kar ka yi min dariya ne ya sa ban faɗa maka ba." Suka fara karatu, ita kuma Fatima ta samu Sa'ad saboda su je gidansu. Sa'ad bai ci musu ba, sai suka shiga hanya tare da Yazid. Isowansu gidansu Fatima, suka yi sallama suka ji shiru, sai suka shiga. Fatima ta ba su wurin zama. Kafin su je, Malama Aisha ba ta gida, ta je wurin aiki. Har Fatima ta yi musu abinci suka ci, sannan Malama Aisha ta zo daga wurin aiki. Suka gaisa da Yazid da Sa'ad. Fatima ta biyo ta cikin ɗaki ta ce, "Mama, wayannan sun zo wurinki ne." Malama Aisha ta ce, "To, ina fitowa." Bayan minti 2 Malama Aisha ta fito ta zauna ta ce, "Karatu yarana?" "Lafiya lau mama." "To Allah ba da sa'a." "Amin." Sa'ad ya ce, "Sunana Sa'ad, muna jami'a tare da ‘yarki Fatima. Duk abin da za a yi sai an sanar da ku iyaye, domin na ga Fatima a makaranta kuma ina son ta don aure. Shine na zo tare da ita domin in nema izini a wurinki idan baki mata miji ba." Malama Aisha ta ce, "Fatima tana matsayin ‘yata ce, kuma ba ni na girmar da ita ba, saboda haka tunda aure kake nema zan baka ita. Ya kamata ka san komai a kanta."
Hadarin soya ya haɗowa, walƙiya na haskawa. Wayyo ƙauna.
Kalar ki fata.
To masu sauraro, a nan za mu dakata, ku dakace mu a kashi na 14.
Birge ni.
Duniyar so dacewa.
Shigar ki fata ɗaɗa ne.
A duniyar so dacewa.